بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سورة يوسف عليه السلام مكية وهي 11 آية.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. لام را.
Wallahu a'lamu bi muradihi. Allah shi yasa abin da yake nufi da shi.
تلك آيات الكتاب المبين.
Tilka, malam ya ce wancananka, ko mu ce a'a, waɗannan da kace alif lam ra ɗin nan ayoyi ne na Alqur'ani, amma Allah ce ba sa fasarto. La ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ba wanda ya san inda zai fasarta waɗannan sai Allah. Sai dai masu shishigi suna cewa alifin nan ga abin da ya ɗauka, lamun nan ga abin da ya ɗauka, raɗin ga abin da ya ɗauka. Alif lam ra kenan. Amma mu abin da za mu ce dai wallahu a'lam. Amma yana daga ayoyin Alqur'ani al-mubin, mai bayyana gaskiya. Kan yi Qur'ani mubinu ne, bayyana gaskiya. Shi za ka ga wato azzalimi yake kinsa, malami mai son duniya wanda baya ƙauna Allah shi ma yake kinsa, dan mubinu ne, bayyana abin da kake ciki ne. Shi yasa in ka zo wajen tafsiri, in ma kana da tambaya ko kana wani abu ina riya maka, in kai shiru sai ka ji a cikin Alqur'ani. Eh, ka ji ayar Qur'ani kenan.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Mu ne muka saukar da wannan Alqur'ani, amma bi lugatil arbi, da harshen Larabawa, saboda su mutanen Makka Larabawa ne. Kaga da an saukar da shi da ajamawa da ajami, kaga ba za su iya ganewa ba. Eh, amma Allah sai saukar da shi da Larabci, ko kace me?
لعلكم تعقلون.
Ko cewa kwa hankalta abin da Allah ya faɗa ku ba da gaskiya.
نحن نقص عليك.
In ji Allah ba ya ce mu ne za mu ba da menene?
Wani ne ya ba da
أوحينا إليك هذا القرآن.
Kuma kyakkyawan labari da abin da muka aiko a gare ka cikin wannan Qur'ani, Allah ne zai bashi labarin.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Ko da yake ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka kasance marashin sanin wannan, dan bai sani ba. Sun yi zamani da Annabi Yusuf ne? Kaga bai zamani da Annabi Yusuf ba, ai kaga bai sani ba. Amma Allah ce to zan baka labarin shi abin da na aiko a gare ka.
إذ قال يوسف لأبيه.
Yayin da Annabi Yusuf ya ce da babansa, Ya abati, ya babana.
يا أبت. إني رأيت أحد عشر كوكبا.
Na ga taurari guda 11 a cikin mafarki. Shine ƙaramin su, ƴaƴan guda 11 ne. Yace na ga tauraruwa guda nawa?
إني رأيت أحد عشر كوكبا.
Na ga taurari guda 11.
والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Na ga kuma rana da wata duk sai suka zo suka yi musu sujada. Ina gaya wa uban ne.
قال يا بني.
Yace ya bunayya, ya ƙaramin ɗana.
لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Kai da to wannan mafarki da kai, kada ka ba da labari ga ƴan uwan nan naka, za a yi mugun tanadi a gare ka. Ka san shi ɗan uba, in dai ba uwan ku ɗaya uban ku ɗaya ba da mutum, to baya so ka mutu, amma baya so kuma kai kuɗi.
Subhanallah.
So ya ganka dai kana tallan lima, mota ta kusa kaɗe ka. Abin da ya ɗan uba yake so kenan. Kullum kana tallan lima, wani bai raba ya ɗan zungure ka, liman duk ya farfaɗa a kutumi. Ya zo an ga mai karatu yaƙi, shi kuma bai karatu ba. Ɗan uba kenan. To saboda haka ya ce kada ka ba da labarin mafarkin nan naka gurin yan uwan nan naka, sai maka mugun kaidi.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Shi shaidan fa, sani shaidan abokin gaba ne ga mutum, mabayyanin gaba. Domin shi Iblis har abada kai baka da ma wani abokin gaba irin Iblis. To wanda yake nema ya ja ka wuta da abokin ga yanzu ko mutumin da ya kai ka kurkuku ka manta shi yanzu ma wannan me yasa kaga mun ki dan shiri da su har yanzu?
Na malam. Gaskiya.
Sababin su ne suka sabbaba, an san Allah ne ya rubuta.
Ƙwarai.
Amma su ne sababi.
Ƙwarai.
Su ne sababin muka tafi Kalba. Saboda haka ya ba shiri. Yau mutum ya je ba ka kurkuku shekara 3 baka sadu da iyali ba, kana can tsakanin arna malam tsirara, shi ko ina nan ya rungumo ta tsohuwa kujajjiya malam, ruwa wanka biyar sai a ƙetta ashana, billahi dan kaushi. Bare mu samu mu namu yara.
Ba shakka.
Jajaye.
Ba shakka.
Duk mutumin da yake mace matarsa ja ce, me yana sa bakin ciki?
Babu.
Da ranka ya ɓaci kaje ta dube ka, inda tana da ido.
Ƙwarai.
Wallahi sai kan manta wancan katon banza dan ta. Billahi lazi. Aw. Ya mace ja wasa ce malam, jajir.
Ƙwarai, ƙwarai malam.
Kasan jan iri iri ne.
Eh.
Ba zabiya ba. Zabiya wannan zabiya tana gani ne yanzu da ke da faɗa rijiya.
Yalla.
To shi da na gama ma karatun malami.
وكذلك يجتبيك ربك.
To wannan mafarki da ka gani, Ubangijinka zai zaɓe ka.
ويعلمك من تأويل الأحاديث.
Zai kuma sanar da kai fasarar mafarki.
ويتم نعمته عليك.
Ya cika ni'imarsa a gare ka.
وعلى آل يعقوب.
Haka nan bisa ala Yaqubu.
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Kamar yadda ya cika ta ga wanda suke gabaninka, shine Annabi Ishaqa da wane ne?
إبراهيم وإسحاق.
Da Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa.
إن ربك عليم حكيم.
Ubangijinka alimun masani ne ko? Eh, alimu ko? Alim. Allah mai haƙuri ne, Allah ko masani ne.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Ai ya isa aya dalilan ikon Ubangiji ga labarin Annabi Yusuf da shi da ƴan uwansa ga masu tambaya. Yo, tambayan ma me zaka yi wanda zaka ji ga yadda Allah ya yi akan ƴan uwa, ai kuma ka san yadda zaka zauna da ƴan uba.
إذ قالوا ليوسف وأخوه.
Yayin da suka ce da Annabi Yusuf da ɗan uwansa Bunyamin.
أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة.
Sannan suka yi kwamiti su tara, suka ce to da Bunyamin da Yusufu su ne mafi soyuwa gurin babanmu, mu zai ka ce ba ƴaƴansa ba, amma ya fi son waɗannan guda biyu ɗin nan.
إنا إذا لفي ضلال مبين.
Kai, babanmu da ya kai ina cikin kuskure mabayyani.
اقتلوا يوسف.
Abin da za mu yi yanzu, mu haɗu mu haɗa kanmu mu kashe Yusuf.
أو اطرحوه.
Ko mu jefa shi.
أرضا يخل لكم.
Wato mu jefa shi can wani daji, can wata ƙasa. To idan muka yi haka, sai fuskar babanmu ta komo gare mu, sai ga kuma mu ne yanzu ƴan gata, amma yanzu kaga babanmu ko kallon mu bayi, ya fi son Yusuf da ɗan uwansa. To mu kashe shi, in ba mu kashe shi ba kuma mu jefa shi cikin daji, to sai fuskar babanmu ta gabato gare mu.
وجه أبيكم.
Na gama ma karatun ɗan kwangila.
وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Kuma idan muka riga muka kashe shi, sai mu koma mutane na kirki, ba sai mu tuba ba? Sai mu kashe shi. Kai fa ɗan uwansa ne, ƙaninsa ne, ƴan uba kenan. A ƴan uba ba ne. Ha.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف.
Sai wani mai faɗa daga cikinsu ya ce, "Kar mu kashe Yusufa." Yahuza kenan, shine babban. Sai ya ce kar mu kashe shi.
وألقوه في غيابات الجب.
Mu jefa shi a cikin rijiya mai duhu. Kaji kuma. Eh, wasu su mamake su kashe ya, mu dai ɗauke shi mu je mu samu wata rijiya mai zurfi, mai duhu, mu je mu jefa shi a ciki.
يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Ainihin matafiya fatake in sun zo za su ɗebi ruwa a cikin rijiyar, in Allah ya sa da ragowar ransa sa tsince shi. To in za ku aikata haka a cikin kwamiti ɗinsu, in za ku aikata haka, to haka za mu yi. In ji babban wa. Shi zu bai san abin da ake ba, uban bai san abin da ake ba, wannan ɗan uwan Bunyamin bai san abin da ake ba.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف.
Bayan sun gama wannan shiri, sannan suka zo wajen uban, suka ce to ya baba, wai me yasa ne baka amince mana ga Yusufa?
وإنا له لناصحون.
Ai mu masu nasiha ne gare shi, ba za mu doka ba, ba za mu yi maka komai ba, ai kanin mu ne baba, me yasa baka amince mana da shi?
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب.
To idan za mu tafi kiwo gobe, baba, ka bar shi mu tafi tare, wato ya ce mu muna kiwo, shi ko ina ɗan wasanninsa. Eh, ni kuma Annabi Yusuf dole shi zuba da kinsa. Ya kirki mana, yaro ne kyakkyawa. An ce in ya wuce ma ya bi ta wata hanyar, sai ka dinga ganin, kana ganin hasken fuskar ta cikin gidan. Dan kyansa, uban kuma ba yadda ba sa so su rabu. To kaji baba, ya kamata kai mana haka.
وإنا له لحافظون.
Za mu kiyaye shi. Ko da yake gurin da kuraye da wani mene, domin kura wa kura mata zo gurin su. Kura. Ɗaya daga ciki idan ya yi ihu, duk matar da ke cikin ta haihu. Dan tashin hankalinsa. Billahi lazi. Haka Allah ya ba su 11 samari.
La ilaha illallah.
Wala annabawa wala wasa ne wala. Ɗaya da haihu. Eh, yanzu nan idan ya wani ƙara jinin sai ya ɓaci, yanzu daga gari ya gigita. To yaya wani abu zai same shi? Mu masu kiyaye shi ne.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب.
To ni zai bakanta min rai cewa ku tafi da yaron nan, kuma idan kun tafi da shi ina jin tsoro kada kura ta cinye shi, domin shi garin Annabi Yaquba gari ne mai yawan kuraye. Kar ku je kuna can kuna kiwo, kuna abin nan, kun bar shi nan yana ɗan wasanni, kura ta cinye min shi. Kai ne ka ce shi kaɗai ne ɗansa. Ya fi son sa, ko za yara akwai haka. Sai ka ga wani yaron an fi son sa, a sai mar babur, a kuma sai mar wani, a sai mar wata Honda, ya sunan ne?
Accord ba?
Accord. Ita gudu. Dan da ya haɗu da irin muguwar mota nan ta lamushe shi. To daman ka sai wa ɗanka, ai Daman ka ce tafi lahira ne. A wannan zamanin ka sai wa ɗanka babur, wallahi ma ɗan kaga bai mutu kai shekara ba, to zai kai. Allah tilas sai mota ta kai shi wallahi. Billahi lazi. Wannan ba gatan banza kuke nuna ba. Kai ubanka ya sai ma keke. Ubanka ba dan garfai dinga sai ma ba. Eh, ku dinga nuna ha yara gata ga mutuwa da sauri. Ba wani shekaru za ka yi ba ka je ka mutu yaro ya koma ɓarawo. Ko ya zama ɗan daudu. Babu gaira babu dalili, wannan ba gatan banza ba ne. Ka bari in Allah ya masa arziki ya isa ko kwa. Eh, amma ina yaro ba shi da hankali ka saya masa babur, ka duba irin gudun da suke. Ka duba yaran nan fa na wajen Gwammaja ɗin nan, dan wani dan ƙani ne aka sai musu babur, sun ga za ta masa irin gudun da suke. Wani Bayarabe ya taho da tasi ina ya ga rukos sun mutu. Kai ga wani gudu na sai ajali ne. An ga yaro shekara 1 bai mutu ba.
Gaskiya.
Mota ba ta kashe shi ba. Kai. Da wuya.
Motar da zama da magani akwai ɗin nan.
Haba malam. Sai malam irin wannan sha'ani malam ga yaro malam akwai.
shi Eh.
Eh, to haka ne. Yara ne fa suka hau. Sunan maza ko?
Eh, akwati.
Akwati.
Eh.
Wato sun je ɗaurin aure can wajen wannan garin ta Tudun Wada ɗan Wallahi malam suna wani irin gudu sai suka haɗu da mutanen ta 'yan sanda.
Tudun Wada ɗan Kade ba?
Can ba to dacen sun musu Shi wani overtaking.
Overtaking.
To can ga wata mota ta babu dama kuma ya komo. Ina gudu da ya haka da yake gudu. Gwa! A ina motar lotsewa ta yi gabaki ɗaya.
Sai kwalwa.
Sai kwakwalwarsu kawai. To malam wannan kuma ya rage naka kai mai ɗan gata. Eh, mai uba mai kuɗi. Eh, ana saiwa, yanzu kwanan nan haka wani ya sai uba, ya sai wa ɗan babur. Irin abin nan ɗin nan, Yamaha.
Yamaha ko?
Eh, to kuma ko dan lalace ne, yana ta wani gyara sai ce bara sai ma sabo, ya kuma ɗauko ma sabo. In ka ga ya zuntumo lungu malam. Haba malam, ya kaɗa wannan. Baba, baba. A zo a yi ta abin nan, ka san ɗan mai kuɗi. In ya kaɗe kama ba wani abin nan ba ne. To amma Allah zai rama.
Ƙwarai.
Radda Allah kuma shi kuma zai rama wa ƴaƴan talakawa da ka sai ma babur ke buge su. Sai Allah ya turo ma wani Bayarabe. Eh, ko irin setin etin ita ma ta danne shi. Dan shi ɗan talaka kana tsammanin Allah wulakanta shi?
Na.
Ka ga ɗanka babur ina kashe mutane babu gaira babu dalili ya buge wannan, kai kana jin Allah ba zai da buge ɗanka ba? Wannan gatan banza ne. Duk tsayar mutum sai mun karya kumallo.
Shehin Zaman.
Ba ku nake nunawa ba.
Allah ya kiyaye ka.
Mana ga dangama.
Ayatul lahi. Shehin Zaman.
Allah ya kiyaye ka.
Eh mana. Eh, kaga yanzu sai na kwana da ita.
Subhanallah.
Eh, kaji mu ne magada annabi. Kaga da annabi ne. Sai ya baka ya ba Malam Musa kuma ya rarraba.
Gaba ɗaya.
Ba su ne magada annaba ba.
Musa mu ku ne malam.
Ba mu wa.
Irin ku.
A ina. Wallahi ba ni ba ne. Ni ba magajin annabi ba ne. Ni masoyi ne. Eh, masoyinsa ne ni.
Allahu akbar.
Eh, gaskiya ni masoyin annabi ne. Magajin annabi malai na kwana da kuɗi.
Na.
To kai kaga magajin annabi malaman?
Na.
Kana ji wani malami kwanaki ma baya da mutu wajen jaka 900 ba ne.
Ba shakka.
Da kantina da komai. Ka duba wannan mutumin fa inda ya hotel.
Ƙwarai.
Wannan gadan gama din. Ya kantina ga sana ana shan giya.
Ƙwarai.
Ka duba kuma irin ta'addin da ake a lungun. Kai yanzu ka ga wani, ka je ka ba Allah ka babanka kawai. Ba wani magaji yanzu. Akwai, amma ko da akwai ni dai ban gani ba wallahi. A ce ga malamin can magajin annabi ne. To ban sani ba. Ko da akwai, amma ni ban gan shi ba wallahi. Duk wanda ka gani ya ga takwaranka ne. Eh, Ai ga yara ma sai suka hoririya jim.
Ya shehin Zama.
Eh, suka ce huwaririya, hoririya jim. Hoririya jim, huwaririya.
Shehin Zama. Ayatul lahi.
Kambiriya. Wanda ya ce jimfa. Ya jimfa. To haka yawa ake. Eh, in ka ce kai wannan ba mutumin ke, ai kai ma ba mutumin kirki ba. Ai magajin annabi malam da wuya. Dama dama da akwai su irin su malam Gwani na Dudu. Allah ya gafarta masa. Eh, irin su malam Salga, har da ɗan nan nasa Abdullahi. Wanda irin su ba. A ai su wanda masa aji komai. Amma sun mudi zanga wanda yanzu ya zama gwamnati, wanda zai ɗebi wajen mutum 40 ya tura su Maka.
Ba shakka.
Eh, ba ɗan jam'iyya ba ne, ɗan ƙungiya ne, da ita da PRP da NPN da ta'awwalahu duk jam'iyya ɗaya ce. Billahi lazi duk ɗaya ce. Sai dai ka tsaya ta annabin nan za ka tsira. Ka gaya kowa kuma ka je gaya mudin. Mudin me? Nake buga da Nasir bare mudi wannan ɗan tsegigi wanda ko da takalmi ne zakar ya daina ya ma kenan. Ai yawa bi ka tsaya kawai ga jam'iyya annabi. Gari i waye ai sallah da kai. Azahar ai sallah da kai. La'asar ai sallah da kai. Ka jam'iyya annabi ku gaisa da ƴan uwa. Magariba ai sallah da kai. Isha'i ai sallah da kai. Ka bar masallaci, ka zo gida, kai shafa'i, kai wuturi, ka ci abinci, ka sha ɗan shayinka, ku yi wasa da matarka.
Kana ɗan tattaɓa ta kuna wasa, inda waɗansu ƴaƴanka ka turo su ƙasa, an akan bene kake. Awalu, na'am baba, ina ai, gani, ku gangara can ku ga jirgin sama can. Eh, irin na murɗawa ɗin nan. Eh, to in kun ji fa ya tauri, kana so za ka yi wasa da uwan ne. To in kun ji ya tauri kar ku ƙara murɗa dan kada ya tsinke. To baba, kada dub dub dub. Domin an ce kada ka yadda ka suna ya zai faɗa. Ya ƙwarai, yaro idan ya soma yin hankali, an ce kar a bar shi a kwana ɗaki. A dinga dawo da shi rumfa. Domin idan ya farka ya ga abin da kake da uwar, yaro ne, sai zo ya dinga faɗa yara. Yakubu jiya sai na ga baba. To amma ya ga gani Wai ake yin dabara ake ɗan gangaro da su ƙasa.
Gaskiya.
Yalla.
Wala.
Eh, to sai kaga idan ka gangaro da shi, ai kaga sai su ta wasan su kana wasa kai kuma da uwar. Eh, kuma kana ɗan yayyafa ta ka ɗan kama mata wuya, ɗan kunne, Alhaji kar ka shi ɗan kunne. Yo ni ma kama nawa. To Allah sa naka ma yafi nata faɗi. Eh, sai ka danka. A ni ma ba za ka koma kamar yaro. Yo gurin yaro, gurin mace ba yaro ba ne kai. Wannan wasan da kuke da ɗan taɓa kuturin da kake ya buka zauna a masallacin Annabi ka ibada. Me kawai da iyali ne? Jilu wannan ba ƙaryar banza yake ba wai babban dare? Uban gari a gun kaza na gari. Kai take yayin matatu. Ya ba san gono. Ya ya sama nan da nan ya tsaya na sa'a ba a cin ma ba uban gari kai. Yana dini. Ba ga garin da kiraye kirayen matattu wanda Allah bai umarce ka haka ba, kai kiran Allah kawai ka bauta ma. In ba za ka rabu da wani babban dare ba zai cutar da kai ba, in baka je ba, in ka je ba zai amfana da kai ba sai sako. Ka zauna gun matarka julusuka sa'atan. Ba hadisi ba, zaman ka za ɗaya da iyali, kana ɗan wasa da ita ka taɓa nan jikinta ba. Shi ne ya fi fi itikafi fi masjidi haza. Yace shi ya fi lizimtar ibada a masallaci na wannan, in ji Annabi, ya nuna masallacin Madina. Matarka ka ɗau kuɗi ka bata, ya fi kai sadaka lada. To duka abin lada mutane sun zubar, sai su dinga bin wani gajeri da tutoci kamar mutanen abin nan Uganda. Uganda take ko Uganda? Uganda. A wanda ake buga wannan su. Yanzu ake yaƙi da Ingila da su.
Oh, Argentina.
Argentina. Ka dinga bin Argentina ga. Kaga wannan gadan gama shine Argentina. Allah ya gara gano wani Argentina. Ah, Allah, to Allah ka wajen matarka ka dan taba kuturi. Eh, ka shakata ka rayu sosai. In bulbula ce ma daga ta dinga zubewa.
Gaskiya.
Allah, yanzu ma mace ce da kai ma bulbula ce ta To kai kar wajen 40 kana kwana a abin nan.
Ba haka wallahi.
Kai mafarki duk wandan kai cike ba wani wanda. Kuma gashi Ubangiji ya ce wa kanka yi. Kuma Allah ya ce komai girman zakarin naka kar ka taɓa wata. Kuma ga baka da kuɗi. Kuma ga matan da kendiri.
A'a, za ka tashi.
Amma Allah ya ce to wanda duk bai da kuɗi da zai aure fali a
وليستعفف الذين
To kaji ba? Al'ayata. Me?
لا يجدون نكاحا.
Wanda ba su samu aure ba, in ji Allah su kame azzakarin su gabarin zina. Za ka ta shan kanwa da ungurni da yaji. Allah ya gafarta. Don ba ga ba za ka yi. Ba dole sai kai ta'adi ba, an miƙe ma ba kowa a gurin.
حتى يغنيهم الله من
Fadlihi. Hani Ubangijin wadata ka, kana nan kana roƙon Allah, kai ne gidan bargo in sun kore ka, ka tafi ƙaura biskit, kana nan dai kana ƙoƙari ba tanadi ba.
Tanadi ne.
In ka ɗau yan kuɗin ka, ka je ka sayo ɗan turare ka ajiye, ɗan takalmi ka ajiye, ana nan ana nan ka wata yarinya, ka ɗan zance kana asiri su ala kaitu, su lakanin rabi.
Shi ne fa.
Kana jejjefa mata. To, eh, akwai wani kaji bok, aljani, wata aljana ta make ka, sai ka ji hannu ya haka.
Ayatul lahi.
Ko ba
Ana yi.
Wannan mai zuwa nan ɗin nan, ya sunan nan kwanan nan?
Mambala.
Mambala, eh, hafizin Qur'ani ne. Ai, wani kawai dai jikin sa. Eh, da zai bubu ya.
Wallahi. Har yanzu ga ina kuwa. Shekara guda yau.
An kewaye da ya so mu samu lafiya. Eh, ya ka san kewaye aka sama da dan bulbula aka kembu Qur'ani.
Ai wannan daga dama da na bayaro.
Eh.
Shi ma haka.
To ka gani. Wani ma dan gora shi ma nan wajen Gwammaja ɗin nan wani dogo yana da ake kasuwa yake. Sai na gan shi hannun haka. Ina ce lafiya.
Ya ce wallahi malam na shiga masai da sai na faɗi. Sai na ji bum. Amma ke ni dai ba san inda raina yake ba. To me za annabi ya ce za ka shiga masai kai addu'a? Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal haba'isi. Su sun gyara zan wai sun yi kuɗi. Ta da wani abu ya ta fesawa. Ka je ka fesa hancin aljan babu gaira wani zai mai. A haka. Ka je ka fesa wa aljani.
Gaskiya.
Babu gaira wani ne. Me za ake son a ja aya? Allahumma inni a'udhu bika in zaka shiga masai min al-khubuthi wal haba'isi. In ba za ka iya da Hausa da Larabci ka ce Allah na nemi tsari gare ka daga namijin shedan da ta matar. Ko da Hausa sai ka faɗa. Allah kuma ya yarda. To yasa ake son irin wannan dafa'i. Wallahi malam, ka gani su kowane guda ɗaya nan wallahi naira 20 ne. Amma jiya nawa muka fasa muku da shi? Naira 3. Ai wani malami an je ya nuna ma nan da ka ta ce to Allah ya baka wannan. Yace Allah raushe nawa shi naira 3 shi tam. Yace lalle wannan, lalle wannan yana baku asiri. Manya manya. Na gaya maka sarakunan ƙasa da wannan suka dogara. Duk manyan nan masu jan ragama da wannan suka dogara. Duk wani babba da ka sani sai da wannan. In ba wannan yanzu nan suka kai abin nan. Yanzu kuma da rimi din da abin da kai maka gan shi.
Kwarai.
Billahi lazi.
Kwarai.
Ko kwaɗo ka binne mara ya taki kafiri ya wuce.
Ba shakka.
Haka shi a gari shi ma.
Kwarai.
Ba ganin sa nan da kake gani.
Kwarai, ƙwarai.
Kaga zauna.
Na.
Ba zai faɗo da jirgin sama ba.
Kwarai.
A je shi, je shi.
Ba shakka.
Billahi lazi.
Ba shakka.
Dafa inda yake a gari ke da shi ina ka gan shi kai.
Na.
Kaga mutum ya fito yana gyara riga. Ga taro turawa suna zance shi. Shi Najeriya, shi Najeriya, wallahi malam. Ka gani sai kowane guda ɗaya nan wallahi naira 20 ne. Amma jiya nawa muka fasa muku? A wani malami an je ya nuna ma nan da ka ce Allah baka wannan. Yace Allah raushe nawa shi naira 3. Yace lalle wannan, lalle wannan yana baku asiri. Manya manya. Na gaya maka sarakunan ƙasa da wannan suka dogara. Duk manyan nan masu jan ragama da wannan suka dogara. Duk wani babba da ka sani sai da wannan.
Ai ba haka
In ba wannan yanzu nan suka kai abin nan. Yanzu kuma da rimi din da abin da kai maka gan shi.
Kwarai.
Billahi lazi.
Kwarai.
Ko kwaɗo ka binne mara ya taki kafiri ya wuce.
Ba shakka.
Haka shi a gari shi ma.
Kwarai.
Ba ganin sa nan da kake gani. Kaga zauna. Ba zai faɗo da jirgin sama ba.
Kwarai.
A je shi, je shi. Billahi lazi.
Ba shakka.
Dafa inda yake a gari ke da shi ina ka gan shi kai. Kaga mutum ya fito yana gyara riga. Ga taro turawa suna zance shi.
Ina ta yin haka.
Shi Najeriya, shi Najeriya. Mai sama Bello ɗin nan.
Mai sama ba?
Mai sama Bello Yusufu ɗin nan.
Ba shakka.
Duk ba dafa in ba.
Na dafa in ne.
Ai dafa in ne. Ka duba ba an ce kwanakin baya can wajen gwaran ɗin nan.
Kwarai.
Suka kai ma hari.
Wallahi.
In shiga wani cikin gida suka kunna wuta. Sai suka ya ƙone. Sai suka gan shi ya hau motarsa.
Domin laya tana faɗuwa.
Bello mai tama.
In ta faɗi, in ka zo nan kace ta faɗi.
Yo ai ba haka suke zaune ba. Yo ko gogora, ko shirin gogori ne kai ka zauna haka kawai kana hau mota. Aka mala. Sai wani ba kauye zai ja maka ka bayyana yanzu na ka makace. Billahi. Sai nake wani kwanakin baya maka ce a majalisa.
Kwarai.
Kar ka faɗi sunansa.
Babu wani, babu na.
To ba dai yanzu baya. Aka ja ka sai mata ga idan nan ya buɗe garo. Yanzu gani yake. Amma da sai kai ta magana ina ta yin haka. Kaga yanzu idan gashi ne garo. Ai yanzu kaga dafa Ba zai ne wani sai da dafa in ba ma.
Ba shakka.
Wallahi malam, irin su suna haɗuwa da manya.
Ka same Ko ka rubuta shi ka sha, ko kuma kai laya. Amma ka juya, domin laya tana faɗuwa. In ta faɗi, in ka zo nan kace ta faɗi, to ni ba zan iya rubuta maka sai ka ban naira 20 wallahi. Dan aiki ne mai wuya gaskiya. Duk kewayen da kuke gani, Allahu Allahu ne. Sannan kuma wannan na saman shi kuma Amin.
Allah mana muwafaqa.
Wannan malam, duk inda zaka shiga, ko garin da ake cinye mutane ne shiga, wallahi ka riba ta karata, zaka san kana cikin dafa'i.
ma kai da
Allah ya samu wani lafiya.
Ba shi da haka yake dole.
Wannan dan kwangila wannan.
Malam, mutu gaba ta. Mutu gaba ta ne. Hararan mu aiki.
Ba su guda ɗaya. Malam Idi, ai nan.
Na zama.
Ka zauna mana Idi irin kuɗin da zai karɓa.
Wallahi malam, kaji irin da yake su suna haɗuwa da manya.
Ai da ya nuna mana wannan shi ayo
wanda faɗi da duk duniya ba.
Ga kuma ka faɗi dama. Ga kuma ka faɗi.
Ka gani bana? Ka ga wannan, ka ga hatin. Ka gani ko? Ka ga inda ake kuma sunan Allah nan. Da sama. Ka ga nan duk kuma Allahu, Allahu, Allahu. Sannan kuma wannan na saman shi kuma duk haka yake kewaye da sunan Annabi Muhammad Allah da.
Wuta ta shiga sama. Ya malama kai da kai, ka riba ta karata, zaka san kana cin wanda bai. Allah ya samu wani lafiya. Amin. Sai duniyar ne muka rabu da ita lafiya. Ai alhamdulillah. In dai an danna ma a kabari.
Baka sani ba, kila dan wuta ne. Eh, kila dan aljanna ne, ba wanda ya sani sai Allah. Amma kaga wannan karatu ga dangama duk ya zubar da shi, ya ɗebi mutane sun je sun ci ƙasar kabari, sun ɗebo darbejiya, sun shawo ruwa. Kura ta cinye shi, kuna rafkanannu.
قالوا لئن أكله الذئب.
Yaya kura za ta cinye shi, baba?
ونحن عصبة.
Ga mu jama'a.
إنا إذا لخاسرون.
Yaman duniya ba za su ƙwace da raba. Allah, mu jama'a irin mu. To shi ne abincin. Kai kawai ka sai balangu da dare, baka san daga inda naman yake ba. Ana ta yawo da nama tsakar dare. Dambun nama. Wannan sule 5. Kai ne ka ci kawai. Ya soya hajiya. Uwar ka ce hajiya. Ba ba kai ba dalili ba. Ba kwanan nan wani rago nan aka kashe shi a Gwammaja ba. Wani aka da safe aka nemi aka rasa. Yan balangu sun ɗauke shi. Billahi. To ka kiyaye cin nama da daddare. Billahi lazi ba dambun nama ba, in dai ba uwar ka ce sai dambun naman ba. Suna nan suna yawo da shi, wani aboki ne, wani yaya, ga dambun nama za a saya ne? A ce a'a, ya gaba. Shehin sama.
Allah ya kiyaye ka.
Wani ya ga ma yadda ya yi. Eh, tuya hajiya. Uwar ka ce hajiyar? Ko uwar ka ce? Ba Garba da malam, mutanen ƙauye malam kun taho daga ina kuka bullo? Kuna ta yawo da nama aboki.
Wallahi.
A rufe. Baka san ka sai da mutum daga inda yake ba. Dambun nama. Baka san daga inda naman yake ba. Lalace ba haka wani mun tashi daga dambun nama.
أن يجعلوه في غيابات الجب.
Sai suka tsara ra'ayinsu su jefa shi a cikin rijiyar nan mai zurfi.
وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم.
To kafin ai haka sai suka ci sheri ga ka sai suka kuɗa mata ne.
La ilaha illallah.
Ba ka kiyaye cin nama da daddare. Suka yi matuka ba dambun nama ba. Suka yi matuka suka ɗauke suka jefa ya rijiyar. An ce wani har ya ɗauko abokin zai jefa shi a sai babban wani shi ya shi. Ai tunda aka gama haka ai ya mutu. In bai mutu ba kuma aka tsince shi. Sai suka tafi su. To shine yayin da suka haɗu suka jefa shi kuma cikin rijiyar nan.
بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Sai Allah ya aiko mar mala'ika Jibrilu yana cikin rijiyar, yake ya haƙuri. Eh, tunda suka wulakanta ka, ni Allah zan girmama ka.
Dambun nama.
Sai ne maka wata baiwa, su kuma na haɗa su da wani bala'i. Dan tsananin bala'in yunwa za su zo gurin wajen neman abinci. Eh, su kai ka gane su, su su kasa gane ka dan jin daɗi.
وأوحينا إليه
Yasa duk wanda kaga anguwa ana wulakanta shi sai ya zama wani abu. Wallahi. Eh, ko yanzu malaman nan da sun ƙyale ni haka da zuba ke nan nake zuwa gida Allah kan. Wulakanci mutum. Wani ya taso da karatu. Ko dan waye. Kai ubanka dan waye. Ai tun da bashi ma no sai.
Allah
bai mutu ba kuma. Kai dan waye. Sai suka tafi. Ai mu ne ma ya kamata a garin nan mai fara mutu ai wani. Tun da kina aka yi kakannin mu ma. Umar mai karo adakawa. Duk wanda gari adakawa makeri dan kwana ne.
Aiko mar mala'ika Jibril.
Maruruwa ba kwa bacci.
Rijiyar.
Eh, har yanzu suna nan a tsaye. Madakar kuɗi, madakar ƙato.
Allah zan girmama ka.
Dan dangi ne ni, alƙur'ani Allah bare da ne. Eh, duk muna da ƴan wasa da kyauta. Eh, ga yaya na yanzu da naje yara sai a baba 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 abinci. Je sannun ku. Eh, ku je a damu fura. Sai Allah ya ce in baka sha fura baka je gidan wanka ko? Ka ce a damo ma shi ma wan ya zo ya ci abinci a gidan ka, Allah. Ko ku ci tare gaba ɗaya ko ku ci a tata kowa da akushin. Eh, duk ba komai, ba rowa ba ne.
Wani ya taso da karatu. Ko dan waye. Kai ubanka dan waye.
Jalla.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Kai kuma sai suka zo da lisha bayan rana kakanninmu ma. Umar mai karo adakawa. Duk wanda gari adakawa makeri dan kwana ne. Maruruwa ba kwa bacci.
Ba shakka.
Eh, har yanzu na nan a tsaye. Madakar kuɗi, madakar ƙato. Dan dangi ne ni, alƙur'anin Allah bare da ne.
Ba shakka.
Eh, duk muna da ƴan wasa da kyauta. Eh, ga yaya na yanzu da naje yara sai a da baba baba baba. In je sannun ku. Eh, ku je a damu fura. Eh, Allah ya ce in baka sha fura baka je gidan wanka ko?
Ba shakka.
Ka ce a damo ma shi ma wan ya zo ya ci abinci a gidan ka, inji Allah.
Ba shakka.
Ko ku ci tare gaba ɗaya ko ku ci a tata kowa da akushinsa. Eh, duk ba komai, ba rowa ba ne. Jalla. To.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Kai kuma sai suka zo da lisha bayan rana ta faɗi, suka zo wajen uban suna kuka. Da hawaye fa mutum suna ta kuka da hawaye.
قالوا يا أبانا.
Suka ce ya babanmu.
إنا ذهبنا نستبق.
Mun tafi daji wajen kiwo, muna nastabiqu, muna gudu, muna wasanni, kaji ba, muna rigage, wato ko mun ga wata barewa kenan, muna gudu,
وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب.
To muka bar Yusufa a nan wajen ‘yan kayayyakinmu ina duba mana, yau kan mu dawo ba sai muka tarar da kura ta cinye shi ba.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Yanzu ba abin nan da muka faɗa, ko da yake mu masu gaskiya ne, ba fa za ka gaskata mu ba ko? Ba fa za ka yadda ba ka amince, ko da yake mu gaskiya ne kura ta cinye shi din.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Sai suka zo da wani jini na ha'inci, an ce wata tinkiya suka yanka suka ciccuɗa rigar Annabi Yusufa da jinin, suka nuna wa suka ce kaga wayan da ya muka tare da kura da dirga inda ta yi masa.
قال قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Jininsa ne wannan. Sai uban ya ce Annabi Yaquba, ku dai zuciyarku ta ƙawata muku wannan al'amari.
فصبر جميل.
Wannan sai dai kuma ya haƙuri kyakkyawa. Eh, sai haƙuri kawai ta zai yan uwansa ne zai kai su ne. To.
والله المستعان على ما
Kuma Allah shine mai taimako bisa abin da kuka zo ku faɗa ko abin da kuka siffanta, Allah kuma shine mai taimako, ku je.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى
Daluwa. Eh, ga fatake sun taho sun sauke kayansu, sai suka aiki wani yaron su ije ya samo musu ruwa a wannan rijiya da aka jefa Annabi Yusufa. Sai suka jefa guga.
قال يا بشرى هذا غلام.
Annabi Yusuf da ya ga an jefa guga ya riƙe guga, suna ja suna ja ana ja, sai suka fito da shi, suka ce farin ciki ya bushireya ko shugaban fataken ne, ai ga wani yaro ya mun tsinto yaro a cikin rijiya, wani kyakkyawa malam, ba abin da ya sama, ina nan a ciki tare suke da mala'ika, aka kama gado da komai kwanciyarsa, Jibrilu ina tashi hira. Eh, Allah ya yarda da shi, a dai wulaƙanta mutane mu gani.
وأسروه بضاعة.
To sai kenan sai su ƴan uwan suna can suna kiwo, sai suka ji ana faɗa wannan magana, sai suka taho a gurguje dab dab, suka ce "Au, yanzu ashe ba wannan namu nan sun je muke neman sa, ashe nan ya hada cikin rijiya ba mu ne ai." To Annabi Yusufa babu dama ce ni kanin su ne, za su kashe shi. Ya shiru, suka sai da shi yan dirhamomi kaɗan wulakantattu, cinikin wulakanci, an ce dirhami 24 aka sai da shi ko 40. To gashi nan dai Allah dai ina cewa an sai da shi yan kuɗi kaɗan ne.
والله عليم بما يعملون.
Allah shi ne masani abin da ƴan uwan Annabi Yusufa suka aikata ga Annabi Yusuf.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة.
Sai suka sai da shi da wulakantattun kuɗi, su ne da rahima ma'aduda, abin ƙididdigewa. Wa shi ne na gaya maka, wani sun ce 20, wani sun ce 40.
وكانوا فيه من الزاهدين.
Kuma sun kasance cikin wannan aiki fa ƴaƴan annabawa ne, suna daga cikin masu gudun duniya.
وقال للذي
Dan kwangila.
وقال الذي اشتريه من مصر لامرأته أكرمي مثواه.
To sai da suka je sai suka sai da shi a Misira. An ce hakimin Misira ne sai shi, kuma wani suna sha dan sarkin Misira ko hakimin Misira a Emir. To da ya saye sai ce ishe to ga yaro yanzu na sayo shi, wani bawa ne, amma ki girmama yaron nan, ishe da matar mu riƙe shi kamar ɗa. Kan shi ba shi da ɗa. An ce bai san ma matar Zaliha, bai san ta ya mace ba. Gashi ƙato babban hakimi, amma zakarinsa bai wuce haka ba kan dan yatsa. Yaushe zai wadatar da mace? Yaushe za ta wadatu? Haka yake dan kankani, amma suna zaune tare. To ai mulki, eh mulki malam, mace in dai za ta ji daɗi za ka bata kuɗi, ko ba ta ban kake ba, ba yi kenan ba, ko za ku irin su irin wannan. Eh, sai da je da miƙa wani ɗan garuwa ya sassaƙa ya ta komo magana zai. Eh, amma dai da kuɗi ka san yanzu matan yanzu barayi ne.
Barayi ne malam.
Eh.
Barayi ne.
Eh, ba sai ka sassaƙa ba. Eh, sai wani ya je ya sassaƙa ta dawo. Eh, ta girmama ka.
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Muna ƙaunar wannan yaro ya amfane mu ko kuma mu riƙe shi ɗa.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
Haka muka tabbatar da Annabi Yusuf a cikin ƙasar Misira don mu sanar da shi kuma fasarar mafarki.
والله غالب على أمره.
Allah shine mai rinjaye bisa lamarinsa.
ولكن أكثر الناس لا
يعلمون. Allah ya ce amma yawan mutane ba san haka ba.
ولما بلغ أشده.
Yayin Da Annabi Yusuf kai kuma ƙarfinsa kila shekara 30 ko 40.
آتيناه حكما وعلما.
Sai muka zo da annabci, muka zo da ilimi.
وكذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce haka muke yin sakayya ga dukkan masu kyautatawa. In dai za a wulaƙanta ka din ma, kai dai ka kyautata, to Allah ko can gaba zai ma wani sakayya. Ka zama wani abu ne kai.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه.
An nafsi. To shine fa kuma yana cikin gidan hakimin nan ko sarkin Misira, yaro ya tasa ya zama matashi, sai wannan matar ta dinga neman sa. Tana neman sa, ba kowa a gidan. Gidan malam idan ka ga girman gidan, to kai, ya ga ma gidan sarki.
Gaskiya.
Babban gida, amma shi kadai ne a ciki. Daga shi sai matar, ga dinaru, ga lu'u-lu'u, ga kayayyaki, ga shimfiɗa, ga gado na dinare da azurfa, ga nema, ga shi ƙaton mutum malam, amma ba ta yi. Kai. Sai kenan sai ta neme shi, ta ce zo, ta kwanta rigingine, ita kuma ga ta yarinya malam, shi kuma ga shi matashi, kuma namiji. Sai jajir malam, kyakkyawa. Amana, babarin yaro kyakkyawa yana shiga gidanka. Billahi lazi yanzu ne wa mata ka ciki. Allah wallahi. Eh, in dai ya dan tasa ya zama kamar wannan, da zai shiga zaka ci kai.
Allah ya kiyaye ka da
Malam ya zo da shi ne. Wani lokaci mana ne. Gaskiya. Jalla.
Wala.
Haba malam. To.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه.
Shi ne wanda take ɗakin, wanda ita, Hausa, wanda shi Annabi Yusuf ko yake cikin ɗakin ta, to sai ta neme shi, wai ita, ita, ita.
وغلقت الأبواب.
Duk ƙofofin gidan ta kukkulle. Gaba ɗaya ta bi ta kukkulle. Ta shigo ta kwanta kan wata irin katifa ta mulki.
وقالت هيت.
Ya?
وقالت هيت لك.
Haba, ta zara ido.
To ya za ka yi?
Ka wani zara ido ka PRP ta. An ga kira. Yaya?
وقالت هيت لك.
Ka faɗi shi.
وقالت هيت لك.
Haka ne mana. Eh?
Haka ne, haka ne wannan. Haka ba.
Ya ba ne.
To, wato dole sai an faɗe shi haka.
Shi ne a ƙirji ne.
In kuma ba faɗe shi a ƙirjin ba an kuskure.
Bai ai ba.
Yaya?
وقالت هيت لك.
Jalla! Eh, wa qalat, ta kwanta rigingine, yarinya malam, cikin jin daɗi, ga yaro matashi, ba kowa, duk ta kulle ƙofofin, ta ce, "Hita lak, zo nan." Kama ce zo ka yi. Haka ta gaya mar. Annabi Yusuf ina zaune malam. Me ya ce?
قال معاذ الله.
Na nemi tsari ga Allah daga wannan aiki. Babu kowa a gurin. Allah ne ka kuma duk ta kulle ƙofofin.
Illallah. To biyu.
To be, ya na madi?
Kai. Ga dare, ga dare. Ga dare, ga dare, ga dare.
Ga dare, ga dare. Ka san yanzu wanda za a yi masa haka. Wato ya ce ma'azallahi. Eh, akwai?
Da akwai?
Ba ga ga dare ma mutum matar ta taɓa dan, mutum ya taɓa dan bata wani katon banza ina sanda. Billahi shi duhun damuna ina haka kwartan banza. Bare a ce hita lak. Kaji shi Annabi Yusufa. Ina fa yaro. Yace ma'azallah, na nemi tsari ga Allah daga wannan aiki.
إنه ربي أحسن مثواي.
Ya wannan aiki, wanda ya saye ni shine ubangidana, ya kyautata mazaunina, bai hana ni riga ba, bai hana ni abinci ba, duk abin da nake so zai bani, sannan zo in ha'ince shi dan baya nan. Na nemi tsari ga Allah da yin wannan aiki, ba zan ba.
إنه لا يفلح الظالمون.
Ai Allah baya, dukkan wanda yake azzalimi, mai cutar kai, mai gidanka ya amince maka kuma ka dinga lalata da matarsa, babu shakka wannan babu kana tsira. Ba za kuma ka samu babban rabo ba.
ولقد همت به.
Na ta himmantu da yaro. Haba Yusufa, yaya za ka yi haka? Tana shafa shi.
Wannan gashi naka mai kyau shi, to ai yanzu wannan gashin in ne lalata da ke sai Allah ya ƙone shi. Aba Yusufa, ga dinaru nan, ta buɗe akwatuna na lu'ulu'u, ka ɗiba duk abin da kake so ka yi, kai dai ka zo ka yi. Ka ce ina, wannan dukiya ba za ta amfani ni ba. Ta yi wani abin nan, amma wani irin fari. Aba Yusufa, ka kai haka ma.
Haba malam.
Allah, Annabi Yusuf ya kai. Kuma ina matashi.
Allah ba mu albarkacin su.
Ina matashi, ba tsoho ba, saurayi matashi. Ba mu kama waɗanda matasa ne. Eh, zo suna kama haka ne.
Illallah.
Ga zakarin ga komai. Wannan ba mala. Sai jashir mana. Ina mai abin nan. Ta himmantu. Yaya?
Wa hamma biha.
Mace wasa ce malam, shi ma ya himmantu da ita.
Laula an ra'a burhana rabbihi.
Ba dan ya ga dalilan Ubangiji ba sai yayi. Mace malam. Ta yaudara gurin mace. A wala. Ai sai dai ba haɗu ba. To wanda yake ganin Lauhul Mahfuz ya keta wannan guri bare mu.
Lalle.
Mun isa mu ce wani mai mata ta sha baka. Tun za ka cire wando ka kai hari. Billahi ka ga malam Idi hawan lan. Ina an ce da taimar wani yaudarar sai da ya miƙe ya gurfane. Yadda namiji zai gurfane ga matarsa. Ba dan ya ga dalilan Allah ba, to dalilan kuwa an ce sai ya ga surar babansa Annabi Yakuba. Sai ya daki ƙirjinsa haka. Da ya daki ƙirjinsa, sha'awa sai ta fita daga farcensa. Sai fita fita, sai ji ba sha'awa kuma wannan abin. In ba dan wannan dalilan ba lafa Allah da ya aikata. To shine sai ta so a guje.
Kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha.
Saboda haka muka nuna ma wannan dalilan ikon mu dan mu juyan mar da wannan mummunan aiki.
Innahu min ibadina al-mukhlasin.
Domin Allah yana ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Yusuf ina daga bayinmu waɗanda suke managarta. Lalle ne ko mu mu taimake shi gaskiya.
Wastabaqa al-baba.
Ta ya taho a guje, ita ma ta biyo shi. Sai ya gurba ya gudo. Ta biyo shi a guje, ya nufo ƙofa.
Wa qaddat qamisuhu min duburin.
Ta kama rigarsa ta jawo rigar Annabi Yusuf daga nan baya ta kece.
Wa alfa ya sayyidaha ladal bab.
An zo dab da bakin ƙofa sai ga mijin. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Sai ga mijin.
Qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'a.
Ka za ta yi maka sharri. Dama in dai kana gidan mutum, matarsa ta ce tana son ka, ku yi zina. To in ba za ka yi ba to fa gidan ka sake unguwa. In gobe haka ba wallahi sai ta ma sharri. Adam mace ce wannan. Sha'awar ta 10 ce ta namiji ɗaya. Tana yarda da ɗanta wata, tana yarda da ɗan uwanta wata. To bare kuma wani katon banza. Eh, mai sha'awa 10 mana da kun zauna shedan ne. Da ta taho daman shedan ina goshin ta haka sai tsuguna a nan. Sai kana sun zama ido. In da juya baya sai da kuturin sai tsuguna. Sai kuma ya dinga cewa bita, bita. A wala. Ana wannan sha'ani malam ba sai dai wanda Allah ya kare ba. Kiyayayin Allah. Ma Musa?
Gaskiya.
Eh, to ina. To me ya ce?
Qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'a.
Menene sakamakon wanda ya nufin mummunan aiki zai lalata da matarka?
Illa an yusjana aw azabun alim.
Ai wannan sai dai a ɗaure shi a kurkuku. Ga irin abin da ya nufa da ni, ko kuma ya ma azaba mai tsanani.
Qala hiya rawadatni an nafsi.
Ya zo shi ita ce ta neme ni. Ta neme ni. Me yi ni kuma na gudu? Dan ba zan ha'ince ka ba.
Wa shahida shahidun min ahliha.
Ashe akwai wani yaro da aka kai yaye a gidan, yana zanin goyo, sai ya miƙe ya zauna. Da yardar Allah sai i ba da shaida shi wannan jinjirin me ishe?
In kana qamisuhu.
In ji jinjirin ishe a duba rigar Yusufa in ta kece.
Qudda min qubulin.
Qudda min qubulin, in daga gaba ta kece.
Fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin.
Ta yi gaskiya, shi ƙoƙari yake shi neme ta.
Wa in kana qamisuhu.
A duba kuma rigar Annabi Yusufa in kuma ta kece ne.
Qudda min duburin.
Qudda min duburin, daga baya ta kece.
Fa kazabat wa huwa min al-sadiqin.
Ƙarya take, Ƙarya take, ita ta neme shi, shi ko ina daga masu gaskiya. Sai aka duba rigar, sai aka ta daga baya ta kece. Dole gani riga a kece a baya.
To kuma ni ƙyale shi. In ba sata rago ije ba, kila kuma ya je kwartanci ne. Ko kuma wani mugun wasa.
Subhanallah.
Ji duk ana wannan.
Kwarai.
Ya taho a guje ka ja mai. Amma da wuya dai ka ga rigar mutum haka kawai. In fada ne ma, ai daga nan za ta kece.
Kwarai.
Nan za a yaga.
Kwarai.
Amma ka ga rigar mutum da daddare arsaini, ka ga mutum ya bullo daga lungu, ka duba bayan, to dama kan shaje on.
Ya Allah.
Kaji mana, kaji wani ikon Allah, jinjiri sai ya ba da shaida. To kaga shi sa Allah yake son Shaida mai kyau.
shaida. Gaskiya.
A duniya kaga ya ma shaida.
Kwarai.
An ce kuma, wato, ko da yake nan gaba akwai tarihin wanda za mu yi muku kan wannan yaro da i girma.
Kwarai.
Lokacin da ya zo gurin Annabi Yusuf bai ma shaida shi ba. Sai za ko menene a yi gaskiya.
Kwarai.
In ga za kan gaskiya da matan mutum ko rubutun nan ne. Ba haka an ga ta wani ciki na ne yake cewa ya za ka rubutu. To me za ka rubuta mana? Sai ka duba ayar Qur'ani me za a rubuta. Sai ka duba na asil bidaya. Wato sifin da inda ya dinga bayani, sai a rubuta masa lalabisa fi baɗanihi ila yawmi yub'asun. A cika loko 33, a sa shi tsandamo, a ɗan kaɗa, a ba shi sha. In Allah ya dawo. Ka rubuta amfani da wani, in kan mutum ina ciwo, ko da yake zuba a kamawa. Ko yau kansa yake ciwo sai ce mai ƙararrawa ko fensir ko da wani wai na PR. PR.
PR.
PR. Sha PR. Kaga an fice wa an filla wancan magana. Kaga da ko da kaga gun malami, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa, sai a tofa ma. Ana tofa, sai kuma Allah baka lafiya.
Kwarai.
Ba za ƙara yi ba. In ido ne, baka shi ba.
An ka gida haka.
Gashi nan, duk abin da yake maka ciwo, wallahi da Malam Musa ɗin nan. Mun je wata unguwa muna karatu. Akwai wani yaro, saurayi matashi, uwarsa ta jira ce. Idan ya gyatsa, dubi taron da namu, yau karatu sai gobe. Allah, duk gurin nan sai ina tsoro. Ta yi maganin, an kai shi asibitin turawar, an kai shi ne ina ne, ina, an kai shi wajen gadangama, ya ja ma a shafa, an yanka shanu. Ina, sai muka je karatu, ta ce, to, bari in je gun malamin shi, na ji ina tsagewa. Kilan samu dashe, algatu malam. Ɗana ne yanzu in ya gyatsa ɗin nan sai ku tashi. Da zai zo gun karatun ma na shi kai. Na ce, an ce ciwon a ciki ne, to ki je asibiti wani? Sai na je sun ce su ba san abun ba. Na to wataƙila jifa ne. Algafata malam, me za a yi? Na ce to sai ki bari. Sannan ma ai ba ma haɗu wannan abu. Sai ki bari sai gobe in na dawo, dan kwana uku zan yi a nan. Na haɗo masa wata laya. Ne to a je a bashi ya haɗiya da ruwan ɗumi. In Allah ya yarda, dan su ma can da suka yi a shafar, suka yi mai ai Allah ne bai yarda ba. Mu ma sai ka san ni malami bai kamata su ki malami ba.
Kwarai, kwarai.
Na ce Allah ne bai yarda ba. To ni ma sai Allah ya yarda. Amma dai mun san irin wannan lakani in na jifa ne, in mutum ya haɗiya, jifan ya karye. In kuma ya haɗiya ba jifan ma a jikinsa, an ma jifan ba zai samu ba. Dan akwai asirin da ake a haɗa da goro, a ba mutum ya ci, musiba ta samar. Wani a alkaki, wani a nama. Ko? Duk ana yin wannan a harhaɗa, a ba mutum. Wani a fitsari, a je a wajen aure, a ja maka wata menene, irin lakanin da kuke kashe zakari da shi.
Watar ka yi ba?
Ma da ka san kuɗi da wannan.
Na duba.
Wallahi da ne.
Na duba.
Yanzu ka baiwa?
A ba ni.
A yanzu Allah zuna aka tashi wani ce, don Allah, ga naira 30.
Na muguntan na ba, Allah na duba.
Wallahi zakarin ba zai tashi. Allah, in ko ka zakarin ka tashi, to kaga wannan lakanin ne. Ya ake allura nawa ne?
Bakwai.
Saura ɗaya tukun. Ba da ba kyau malam.
Bakwai.
To gun ne fitsari.
Za a nema ba? Mai rere.
Ya.
Akwai wani dafi, akwai wani mahaɗi sai a shafa mata. Sai a samu.
Shafa allurar.
A shafa allurar ba tukun ba.
To, haka ake.
A ba haka ake ba. Sai a samu.
To ka taimaki Malam Musa maka bashi.
Kai. Ai na duba malam.
Ai, wannan saboda ajiya.
Yo, ai na
Kasan shi ma da shi alaramma. Wanda ya taimaka maka da shi ma. Yalla.
Wala.
Ka san mutumin da ya kashe zakarin mutum. Ai wannan da shi da wanda ya kashe rai kusan ce daidai suke. Ai wannan ka cuce shi. Ya aya, kaji ba aya bace ma, wani surkulle ne na shirki. Ya ake cewa?
Wa tarkashi.
Wa tarkashi.
Wa markashi.
Wa markashi.
Allura.
Allura.
Wa markashi.
Wa markashi.
Bismillahi.
Bismillahi.
Zafi.
Zafi.
Sai ka tofa.
To sai a soka a nan.
Sai ka soka kun fitsarin.
Har bakwai.
Bakwai.
To ya kashe zakarin kenan. Aure ko an kashe zakari yaya? Ai kaga ba zama. To shi za muke gaya muku muka ce mutane mugunta ne da su. Wallahi malam muka ce je ya haɗiya.
To Allah ga wata malamai zan bayar. Na ce a'a, ki je dai ya haɗiya, in Allah ya amsa ma gaya miki. Aka je aka bashi. Ce tashi ka a ya zo bacci ma. Ce tashi ka haɗiya da ruwan ɗumi. Wani lakane zama magun Allah wuce ta uku. Ya haɗiya. Ya sha ruwan. Ce Allah ga wata malam na bashi ya sha. Na ce ya gyatsar. Ake mai gyatsar mutu. Ya ga so man lemu ma. Ai lemu ake sowawa irin lemon nan ko baka gyatsa kai. Eh, ya sha guda ɗaya. Ya gyatsa har sau uku. Ba warin. Allah ya yarda. Sai ta ce to algaftu malam, Allah ya ji kan malam. Na gode, na gode. Allah ya biya buƙata. Shekara 5 na wahala. Murjani na da na siyo a Maka, malaman nan duk sun karɓe. To algaftu malam na wahala. Na ce ki daina wani kin wahala. Mu abin mu ba wahala. Allah ya kiyaye mu wahala. To me zan bayar? Ne ke ba da ₦2.
Goma goma ce.
Wa ₦2? Nake biyu. To, Allah saka Da je ta kawo kuɗi naira nawa ne ma?
Goma goma ce. ₦100 ta bayar.
₦100. Nake wallahi biyan zan karɓa. To shi za mu ke gaya muku muka ce mutane mugunta ne. Wallahi malam muka ce je ya haɗiya.